Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunanu has suratu ba'da al-waqiya ma al-qiyami awwalan wa thaniya jarun wa sirrun bi mahallin lahu ma takbiruhu illa allazi taqaddama. Sunanuha sunnonin sallah as-suratu ba'da al-waqiya na farko karanta sura bayan Fatiha wadda ita ce waƙiyatu. Waƙiyatu yana cikin sunayen Fatiha. A nan malamai da yawa suka ce ba wai karanta suran ne yake sunna ba, karanta sura cikakkiya mustahabbi ne, amma abin da yake sunna karanta ko da aya ɗaya. Idan ya karanta aya ɗaya ma ya yi ya ba da abin da yake sunna, illa iyaka ya karanta sura cikakkiya to haka mustahabbi ne. Ma'al qiyami, haka nan tare da tsayuwa, ma'ana tsayuwa don karatun sura shi ma sunna ne. Ko tsayuwa don karanta abin da yake ya ƙaru a kan Fatiha to sunna ne. Awwala a raka'a ta farko wasaniya da kuma raka'a ta biyu. Jaharu sunna ta uku shine bayyanawa bi mahallin lahu a inda aka ce a bayyana, shine a sallar juma'a da raka'a biyu na farkon magarba da raka'a biyu na farkon isha da sallar asuba gaba ɗayanta. Bayyanawa ba ta zamowa sunna sai a sallah ta farilla. Duk wata sallah ba ta farilla ba, ko da an ce a bayyana karatu a cikinta, to wannan bayyanawa ba sunna ba ce, mustahabbi ce. Shi yasa a kamar shafa'i da wuturi, ko da ke an ce an so a bayyana karatu a cikinsu, an ce an so a bayyana karatu a cikinsu, da mutum zai mance ya yi a ɓoye ba a cewa sai ya yi sujjadar rafkanuwa. Wasirrun haka nan ɓoyewa bi mahallin lahu inda aka ce a ɓoye, shine malam haɗa ya ce bi mahallin lahu ma a gurin da aka ce a ɓoye. Takabiruhu haka nan kabarbari gaba ɗaya, kabarbari duk sunna ne illa lazi taqaddama sai guda ɗaya da aka faɗa a baya. Kullu tashahhudin haka nan duk wata tahiya a sallah sunna ce, da tahiya ta farko da tahiya ta biyu. Julusun awwalu haka nan zama na farko. Wasani haka nan zama na biyu. La malis salami ya hasulu sai ko zaman da yake ake sallama gwargwadon da zai ce assalamu alaikum, to wannan zaman yanda ya gabata gare mu a baya farilla ne. Wa sami Allahu liman hamidahu sai kuma faɗin sami Allahu liman hamidahu fi rab'i min ruku'i auradahu wanda zai kawo shi yayin ɗagawa daga ruku'u. Alfazzu auradahu alfazzu mai sallah shi kaɗai ya zo da faɗin sami Allahu liman hamidahu ɗin nan wal Imamu da liman haza ukida. Wayannan sunnonin da aka faɗa su ne sunnoni ƙarfafa a sallah wanda barinsu da mantuwa yake sabauta a ce a yi sujadar rafkanuwa. Sunnonin da suke ƙarfafa a sallah guda takwas ne, su ne wani ya nuna zuwa gare su da cewa sinani shinani kaza jimani wa haka za ta ani malzumani. Sinani a sura da sirru, shinani shine tashahhudaini, kaza jimani haka nan jim guda biyu jaharu da julusu, wa haka za ta ani haka nan ta biyu shine tasmi'i da takabiri. Wal baqi kalman dubi fil hukumi ba da, wal baqi sauran sunnoni na sallah ba da suna bayyana fil hukumi dangane da hukuncin su kalman dubi kamar mustahabbi, kamar mustahabbi ne. Iqamatu haka nan iqama ita ma sunna ce a sallah. Sujuduhu ala yadayn haka nan ya sujada bisa hannaye. Akwai Ibn Kinana wanda shi ya tafi akan cewa iqama wajiba ce. Haka nan yin sujada bisa hannaye. Waɗa rafin rijlaini da gefen ƙafafuwa misal rukbatain kamar gwiwoyin ƙafa. Yin sujada a wayannan duk sunna ne. In satu muqtadin haka nan wanda yake koyi da liman ya saurari karatun liman bi jahari inda liman yake karatu a bayyane, summa rad alal imami wale haka nan kuma ya rade bisa liman. Wale sari haka nan ya rade ga hagun ɗinsa wa a hadbihi in dai akwai wani a hagun ɗin. Wa za'idu sukunin lil hurur haka nan ƙarin nutsuwa don a samu hururi shi ma sunna ne. Suturatu gairi muqtadin hafal murur haka nan riƙon sutura ga duk mai sallah in banda mai koyi da liman. Mai koyi da liman shi suturarsa limaminsa. Wanda ake cewa ya riƙi sutura in ya zama yana jin tsoron hucewar wani ta gabansa. Jaharus salami haka nan sunnar sallah bayyana sallama. Kalimu tashahhudi haka nan kalmomi na tahiya. Tahiyan nan ita kanta sunna ce, kuma wannan wadda aka ruwaito daga Sayyidina Umar ita ma sunna ce. In ya zo da wata daban kamar ya zo da tahiyar Abdullahi Mas'udin ko tahiyar Abdullahi ibn Abbasin sai a ce ya bar sunna. Illa iyaka sunna ba wadda take ƙaƙƙarfa ba.
Wa an tusalliya ala Muhammadi. Haka nan kuma yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tahiyar ƙarshe shi ma sunna ce. To alhamdulillah, sai ta sunnar azan.